Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan shafi masu bibiyan mu da sauraron mu, da fatan mun tashi lafiya, ya kuma abun da muka wayi gari da shi. To Allah shiga lamarin, Allah dafa mana. Wannan saƙo da na shigo da shi, ina so in Allah ya so ‘yan uwa ku yi sharing, ku yi tagging na mai girma Alhaji Abba Kabir ya ji wannan saƙo da zan aiko masa a mazannina na mai haƙƙi akan wannan masallaci na Jami'ur Rasul, domin ni ɗan Ashabul Kahfi ne, kuma wannan masallaci na Ashabul Kahfi ne. A jiya kamar yadda na faɗa, muka wayi gari da ziyarar kwamishina na addinai na jihar Kano zuwa masallacinmu mai alfarma, zan iya cewa na farko, domin Jami'ar Rasul gaba yake da Jami'u Amirul Janshi, wato Ashabul Kahfi, da Ashabul Kahfi ta haifi wannan masallaci. Amma wannan masallaci, tunda Jami'ur Rasul aka ce, gaba yake da masallacin Jami'u Amirul Janshi. Mun wayi gari da zuwan shi wannan kwamishina na addinai na jihar Kano, wanda ƴan uwanmu aka wayi gari da kai takarda ga kwamishina na addinai na jihar Kano, wanda ya yi ƙafa da ƙafa ya je shi ya gani, wanda a yadda ake bamu labari, in banda takaitawa ta Ubangiji ma, ajiyan a gurin da rikici ya ɓalle, saboda me? Waɗanda suke da haƙƙi ba a neme su ba. Hasali limamin da yake hamsu salawat a wannan anguwa, a masallacin nan a anguwar yake. Waɗanda suke shiga su yi karatu a wannan masallaci suke. Duba da ka duba masallacin nan yadda kake ganin sa foton nan a nan wurin, haka aka bar masallacin nan lokacin da aka yi wa malamin mu ƙazafu, aka masa sharri da taɓa ma'aiki, wa iyazu billahi. Yau masallacin duk wanda ya gan shi a satuttuka ko watannin baya da suka wuce da yanzu da ka gani, zaka ga an maida masallacin kango. A gefe guda kuma fa a jihar akwai security, akwai intelligence na ɓoye da na fili. Case yana kotu aka yi wannan masallaci wannan aika-aika. Yanzu kuma mutanen anguwa suka ga wasu daga ciki suka ga bari su bi wani layi yadda za a ba su wannan masallaci. To muka ce fine, mun ji daɗi, muna godiya da ziyara da shi kwamishina na addinai. Duk da yan uwa ku yi haƙuri, shi kwamishina na addinai misali kowanne masallaci zai iya zama yana tare da shi, yana ƙarƙashin sa, yana tunda shi kwamishina ne na addini na jihar Kano. To amma ya sani cewa duk masallacin da ka gan shi a gine, to akwai tsare-tsare a kansa, akwai waɗanda suke sarrafi da shi wannan masallaci. Shin an tuntuɓe su? Ba tuntuɓe su ba. Kuma idan ma an tuntuɓe su, wai shin shi wannan masallacin ba yana hannun kotuttuka ba? Duk da yana hannun kotu, waccar kotun da ta yi yanke shari'a ta danƙa shi a hannun jihar, a gwamnatin jihar Kano. Amma ya tsarin shari'a yake? Lokacin da aka ce an kai ƙarar ka buto, daga lokacin da kai appeal, to fa wancan iko da wancan alƙali bayar ya saraya, sai abin da kotun gaba ta ci. To a gyara masallaci, a ci gaba da addini da wannan ba laifi ba ne ba in gwamnatin Kano ta ga za ta iya ta gyara masallacin ne don ta mayar wa 'yan Ashabul Kahfi masallacin su, waɗanda suke jujjuya masallaci, suke tafiyar da al'amarin masallaci. Amma ba ta ɗauko wasu ta ce za ta danƙa musu wannan masallacin ba, wannan yayi rashin adalci ne, kuma gaskiya ba nema a zauna lafiya ba ne. To amma ina so na yi na yau ƴan uwanmu ƴan Ashabul Kahfi, duk da muna da rarrabe-rarrabe da yawa, ya kamata mu haɗa kan hankalinmu guri guda. Wannan gwamnati akwai waɗanda ƴan Ashabul Kahfi ne, amma gani take har gobe, gani suke har gobe masu ƙaunar su ce, gani suke har gobe wannan gwamnatin tana ƙaunar su. To alhamdulillahi, alama tana nuna haka, alama tana nuna haka yiwuwa, ba na ce tana yi ba. Saboda me? Duk wani abu da ka sani wadda a wancan gwamnatin aka ce ba za mu yi ba, a yau muna yi. Za a zo a yi zikiri, za a yi wane ne, za a yi al'amura, za a tada fastoci na malam, a zagaya a yi duk.
Ana yi. Duk da a wancan lokacin tun wacar gwamnatin ma tana nan ɗin, akwai lokacin da mutanenmu suka fita, menene ake cewa, takutaha, sun fita da fastotin malam a waccar gwamnatin ma. To ita wannan gwamnati muna so za mu ja hankalinta mu gaya mata, shin me muka miki? Alhaji Abba, me muka yi ma? Me muka yi maka mu yan Ashabul Kahfi? Malamin mu shekara 4 yana ɗaure. Kai muka kyautata zaton kai. In fact, na ƙare muku wannan maganar, wallahi tallahi billahi, kama malam yana da alaƙa da 'yan Kwankwasiyya. Kama malam yana da alaƙa da 'yan Kwankwasiyya. Me yasa nace yana da alaƙa? Lokacin da malam ya fito ya maganar inconclusive ne ko wane ne? Lokacin da aka yi ba da Alhaji Abba aka yi ba? Lokacin da surutu a jihar Kano da aka zo aka kai wa malam tayin miliyan 30, duk akan su, duk su Ganduje yake yaƙa fa. Lokacin da Alhaji Abba ya je shi gun malam, ya je shi neman ya bashi haɗin kai ya abin ɗin ɗalibansa, bidiyon yana nan muna haɗa muku shi, sai da ya masa bayani dalla dalla dalla, ya ce ga irin zaluncin da ake mana a jihar Kano. In har malam ya faɗo ta kalma ya ce inda zai ga a ce an rubuta a lauhil mahfuzi su waye kaza kaza, malam yayi wannan magana a gaban Injiniya Abba Kabir Yusuf. Malam yayi wannan. Duk walakancin da ake mana da cin mutunci da ake mana da walakanta mu, duk saboda Injiniya Abba Kabir Yusuf ake mana. Ni ina da bambanci da fahimtar wasu ƴan uwanmu kan cewar ita wannan gwamnati masoyiyar mu ce, tana ƙaunar mu. Shari'ar malam ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Nace duk wannan maganar ku ajiye, wannan fahimta ta ce. A mazannin gwamna lamba ɗaya a jiha, yana da fawa, yana da ƙarfi, yana da yadda zai yi ya ga ya cire kitse a wuta, ya san yadda zai bi, ya san ya gano menene. Yanzu mu ba gashi mun yana Ashabul Kahfi ba ne? Me shari'a ta ce? Shari'a ta ce muddin za a yi wa mutum shari'a ya zamanto akwai waɗanda suke gaba sai da wannan shari'ar ba, ya kamata a musu adalci. Shari'a ta ce idan wanda ake shari'a ya ce bai da mai shari'a ba, ya kamata a canja masa kotu. Duk wannan ba a yi ba? Duk wannan an yi. To ɗan uwa, maganar mafi hatsarin, mafi mahimmancin ita ce wacce zan yi ta yanzu. Ita ce mafi hatsari kuma ita ce mafi mahimmanci. Kar ku manta, Alhaji Abba Kabir Yusuf Batijjani ne, ɗan Tijjaniya Faira ne. Na san mutane wasu ba san wannan ba ko, amma 'yan jihar Kano sun sani. Sannan mahaifiyar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, da girmamawa, hadima ce ta gidan Shehu Shehi Mai Fula, mahaifiyarsa. Sannan shi yasa za ku ga ina yawan sa foton Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da Shehi Shehi na yanzu, Shehi Shehi Mai Fula, Ibrahim Shehi Shehi, dan wancan dan tsohon malamin. Za ku riƙa ganin su. Su kuma a tafiya ta ɗariƙar Tijjaniya suna da wani tsari da shi ne suke yi. Su duk abin da Shehu zai ce, wai kamar gawa ce, kamar gawa ce a gaban mai mata wanka sai yadda ya da ita. To haka suke. Yanzu shi wannan kwamishina na addinan, ku bi sarsalar, jikan Shehu Ibrahim ne. A nan jihar Kano aka zo aka haife shi, aka bar shi. Kun taɓa jin sunansa, kun taɓa jin motsinsa, amma aka ɗauko shi aka yi mai kwamishina na addinai na jihar Kano. Saboda me? Saboda Allah masani, ba mu san me suke nufi ba. To jan hankalin da muke yi wannan lokacin da nake jan hankalin ku ƴan uwana, lokaci ne na siyasa. Duk da na ga wani yana mun comment a comment section, yana ce mun wai ku nawa ne ma har kuke iya wa Abba Kabir Yusuf barazana, wa iyazu billahi. Kai ne ka san haka, amma shi wallahi tallahi billahi bai sai ya fito ya faɗi wannan kalmar ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ba mu da amfani a gunsa, wallahi bai sai fito wannan maganar ba. Kuma ya ga irin gudunmawa da tsayawa da addu'a da duk abin da ya dace a yi masa a lokacin da yake neman kujerar gwamnatin nan tasa, ya ga irin abin da muka bayan ya yi nasara da ake so a ƙwace kujerar, sun ga irin abin da muka musu.
Wai ni shin wannan shafin da nake magana a kansa ba komawa campaign kawai ake na siyasa? Sai an yi wani abu a ƙarƙashin ƙasa a wa'yancan wa'yanda aka kore su. Ku ji baran mun ɗauko muku, mun zo mun saka muku shi a nan. Mutane manta suka yi. To, injiniya, ka sani ka ɗauki Ƙur'ani ka rataya shi, ka rantse da Allah za ka yi wa dukkan al'ummar jihar Kano adalci. In dai yau har mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf za ka iya yi wa Lawan Triumph Tramol adalci a abin da ya faɗa a 'yan kwanakin nan, me ya saka mu da malamin mu kore wa'annan hadisai yake yi hari yake kai musu ƙarya ne yake cewa ba za ka iya mai adalci ba? Maganar Lawan Triumph ɗin duk sai da ta bazama duniya. Ka ji gwamnan nan ya fito ya ce wani abu? Sai malaminmu da aka kama shi aka mai sharri saboda waɗansu manya ko masu arziki ne ko waɗanda su suka isa su faɗa ne ko menene. To a sani gidan biyu ne, mu Alawiyawa ne, hadimai ne na Imamu Ali akan ƙaunar 'ya'yan ɗakin manzon Allah da gaya wa manzon Allah maganganu marasa daɗi, ko Bukhari ko Muslim ko Nisa'i ko Ibn Majah ko wani shashasha ko wani iska ko wani jaki zai zo shi ya karanta, mu tabbatar da cewa taɓa shaksiya ce ta manzon Allah, wallahi za mu jefar mar hadisinsa, za mu ce ƙarya ne, kowane ne ya rawaito shi. Saboda mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabe yake da komai, kuma rayuwar nan mu dama wanda muke kaddara muke kambama muke hidima ga ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi damuwarka ina ka ce zaka daure ni ko ka kashe, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi ni da zaka kashe ni saboda wannan ƙauna da nake nuna, da ka taimaken. A banza ma wani zai zo fuske wayar ka ya sare ka ka mutu. A banza wani zai zo kama kai kai daji ya kashe. Nawa aka kashe a banza? Wani a gidan matan banza zai je shi yana kan wata shashasha ya mutu. Balantana kai da kace ka zo ka ne don kare ƴaƴan ɗakin manzon Allah, saboda ka zubar da wa'insu shehunnai, saboda ka zubar da wa'insu ga sunan ga sunan ga sunan. A ce duk wannan saboda haka za a riƙe ma irin wannan. Malam Adam Ibrahim, wallahi ni ma akan wannan tsarin nake. Ai ka san nan ita midiya ce, kuma a tunanina 'yan Ashabul Kahfi mutane ne masu fikira. Zan yi ɗaurin ɓoye su fahimci ina na dosa. Ya za a yi a ce irin wannan gashin kuma da ake mana, mu ce kuma mun sunkuya ita taka gadon bayan mu. Ai dole mu yi ƙoƙarin yunƙurowa a karamakallahu. Ba yadda nake nufi kenan ba. To, dan saboda haka ƴan uwanmu wanda suke da outside 44 local government, mu haɗa gidanmu na WhatsApp. 44 local government, in kuna jina, wanda muka yi tsari a wancan lokacin wajen taimakon ita wannan gwamnati, mu haɗu a wannan gida. Ku yi haƙuri masoyan Abba na Ashabul Kahfi, ku yi haƙuri, mu addini muke yi. Akan addinin mu muka iya barin komai. Akan wannan tafiya ta ma'aiki alaihi salatu wassalam zan iya barin uwata, zan iya barin ubana, zan iya barin ƴan uwana, zan iya barin duk wata dukiya da kake tunani na same ta. Kuma ina ba mu shawara mu dage addu'o'in da muke yi da mun ɗan yi saraya, a koma a ci gaba da addu'a, a fa yi shiru, a rage cece kuce, a daina kai wa ƴan uwa hare-hare. Wancan ɓangaren ku ce kaza, wancan ɓangaren ku ce kaza. Wallahi tallahi za ku ji kunya.
Malam ɗin za a duba, a dubi irin gudunmawa da ya ba addini. A kalle shi a ga irin gudunmawa da Maulana Amirul Wa'izi ne ba addini. Ni na yi imani yau Maulana Amirul Wa'izi ne ko a sharai yake turowa ya gaya mana sai mu haka kwantar da kai. Ya tarafka mana ita, kaga karewa kenan ko? Mu tsaya mu kalli abin da idanun basira, mu san abin da ya kamata mu. Mun sani akwai waɗanda suke cikin mu, ita wannan gwamnati tana musu goma ta arziki. To amma fa mu ba wai abin da ake baku shine mu muke wani murna, a'a, ba shine mu hadafin mu ba, a'a. Jagoran mu yayi firi. Wannan dama da yake nema wa gwamnatin jihar Kano ta bayar, abin da ya kamata ta bashi kenan. Ku kalli wani, wato na kalli wa'insu boys, wani zama da ake yi wanda ɗan gidan Maulana Amirul Wa'izi ne yake yi, Malam Nafsu Zakiya. Na kalli wannan, ku koma ku ji irin rubutu da Maulana Amirul Wa'izi ne ya yi wa kotun afil da kuma kotun bayan da ta yi masa wa'innan abubuwa. Nan ma karatu ne mai zaman kansa wanda in dai kana da hankali, kana da tunani, ya kamata ka koma kawai ka fara bincike. Je riƙe Bukarinka, riƙe Muslim ɗinka, riƙe duk wani littafi da kake so ka riƙe, koma amma ka je ka kalli me kake karantawa. Abin da nake so na rufe da shi daga ƙarshe, na iya cewa magana ta gaskiya, Injiniya Abba Kabir Yusuf ba abin da zai iya yi mana, ba abin da zai iya yi mana, ba abin da zai iya yi mana, ina mai gaya muku, saboda aƙidarsa ce, Batijjani ne, ɗan faira ne, hadimai ne na gidan Shehu Shehu mai hula, wanda shehi shehi mai hula ke jikinsa, su kuma aƙida ce, ba abin da za su yi mana. Amma a gefe guda muna yaba wa shi kwamishina na addinai da ya je shi ziyarci wannan masallacin. A gyara masallaci wannan kan abu ne wanda ya kamata ai mu ji daɗin a gyara. Amma an gyara masallaci, su waye za su jagoranci masallaci? Su wayancan abokan adawa tamu wanda aka yi shari'a. Wani abu ma da na manta ban faɗa ba, shi wannan masallaci, in Allah da ƴan uwa ku saurare ni, wannan satin zan ɗauko abin da ya faru tun lokacin da aka yi dambaruwa. Yanzu dai ka ga dai shehi irin Isiyaka Rabiu a jihar Kano akan wannan masallacin da yanzu waɗannan yara suke so su karɓe shi. An je kotu an fafata, malam yayi nasara. A lokacin Allah jiƙan Alhaji Ado Bayero, Allah jiƙan Alhaji Ado Bayero, hasbunallahu wa kafa. An yi rashin uba a jihar Kano, an yi rashin uba. Inda ana cewa mutuwa dawo da wani, da mun yi addu'a mutuwa ta tafi, Alhaji Ado Bayero ya dawo. Allah jiƙan Alhaji Ado Bayero. Akan masallacin nan Malam Abdul Jabbar an ce dan Boko Haram ne. Akan wannan masallacin Malam shi ya ƙoƙari ya gyara masallaci, ya saita masallaci, masallacin da aka ba su suka je su to in Allah ya so ya yarda, karatu ne dai wanda malam ya yi shi kamar sharhi abin da ya faru a tun daga farkon shari'ar da ta faru akan wannan masallaci na Jami'ar Rasul har zuwa ƙare ta, har zuwa nasara, har zuwa inda aka riƙa bazama mutane su ɗau doka a hannunsu domin su cimma Maulana Amirul Wa'izina. Ba irin abin da ba a yi ba. Amma Malam Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. In Allah yadda a shaurare ni yau ko zuwa gobe, amma dai duk yadda zan yi a yau ɗin nan zan fara kawo wa masu neman gaskiya. Mu muna magana ne da mutane masu neman gaskiya, masu son yin adalci, masu son a zauna lafiya, ba 'yan hayaniya ba. Eh, wanda za su zo su zage ka ko su gaya maka bakar magana su ce maka jahili ne. Kawai zan ɗauko wannan karatu insha Allahu. Karatu ne wanda aka yi, ina ji kusan almost ya kai awa 4 ko awa 3 da wani abu. To kun ga aiki ne, kuma mutane ba ku da juriya, saboda haka in na ɗauko shi sai na rarraba shi.
Ko da minti 30 30 ne na saka, sai ku ji irin yadda aka yi, don saboda na san mutane mafiya yawa ba su san meye ma ya faru ba, kawai karɓar masallacin ne. Saboda lokacin in dai baka wuce shekara 40 ba, baka da wayo. Abu ne wanda ya kai shekara kusan 20 wannan dagar aka yi ta aka wuce, yanzu kuma ga su shehi shehi suna so su dawo. Duk da na san shi wannan zaki, idan duk lokacin da aka bankaɗe ƙyauren da aka tokare shi, in ya fito na san ya daka musu wallahi sai sun rasa yadda za su yi da rayuwarsu. Ai rashin zakin ne da yake an saka mai ƙyaure, amma da zakin zai bazamo wa yake magana. Yanzu baka ga yadda aka saka Imam al-Busiri a gaba yan Wahabiya, kuma yan ɗariƙar ba sa iya ba da amsa. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, al'umma mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, sannan mu tsaya mu kalli wannan gwamnatin, shin wai ƙaunar mu take yi din kamar yadda wasu suke faɗa, ko kuma mu ne muke ƙaunarta? Muna fata ta gyara. Eh, ba za ka ce kana son mutum a baya kuma lokaci guda ka zo ka ce kawo shi baka a ko da ka ce baka son sa, za ka ɗan rinka jin sa a ranka. Amma dai a kalli ita ɗin masoyiya ce. Duk da yanzu fa muna magana ne abin da muka gani, ba mu san kuma ita me za ta fito ta faɗa ba, ko da saninta shi wannan kwamishina yayi ko ba sananta, duk haka zai iya faruwa. A'a, kwamishinan nan muna sana ka je kai, mu muka tura ka. Saboda duk lokacin da kaga wakilin gwamnati kai tsaye wa za ka ci? Kamar ni ne yanzu na zo ni na yi abu, za ka ce ai dama wannan ai yaran Malam Abdul Jabbar ne, ɗalibansa ne. Haka za ka ce ko wani zai faɗa haka. To Allah ya taimake mu, Allah dafa mana, kuma Allah ya sa wa'annan su lura da abin da muke gaya musu. Saboda Malam Bahaushe yana cewa akwai rana dubu ne ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Kan lokacin da za a zo ana da Allah ku zo ku ci ku agaza, tun da shirin lokaci ya kamata a yi maganin abin nan. Kuma ga sako da nake ba wa shauran 'yan siyasa, ku zama cikin shiri, ku zama cikin shiri shauran 'yan jam'iyyu. Allah ya taimake mu, Allah dafa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi